Sani Auwal, ina aiki da Tangerine Apt Pension, kuma ni ne manaja wanda yake Arewa maso yamma, North West Region, wanda ya haɗa da Kaduna, Zamfara da Sokoto da Kebbi.
To, a me wannan kamfani ya mai da hankali wurin aikace-aikacen shi, ko menene aikin wannan?
Yawwa, kamar yadda kuka sani, yanzu harkar pension harka ce wadda gwamnati ta ɗan sauka ta privatizing ɗin shi, ta mai da shi ɓangaren abin da ya shafi private. So yanzu mutane su suke tara kuɗinsu na pension, wanda da ƙarshe in sun yi ritaya za su zo su karɓi kuɗinsu a hannun wannan kamfaninnika. Kuma kamar yadda ku sani, haɗaka ake tsakanin wanda ya ɗauke ka aiki da kuma kai da aka ɗauka aiki. So kamfaninnika ne sun kai kusan guda 20 wanda a faɗin Najeriya. So muna ɗaya daga cikin wayannan kamfaninnika, kuma muna da tsare-tsare masu kyau wanda muke ƙoƙarin cewa mun tabbatar da adalci a kan kowane ma'aikaci da ya yi rijista da mu, ta ɓangaren abin da ya shafi biyan shi akan lokaci da kuma samar da ingantaccen return, ma'ana riba a cikin account ɗinsa, domin wannan kuɗin ana jujjuya su ne, kuma at the end of the day za a samar da riba, wadda da riba ce kuma account ɗin zai iya haɓaka har ta kai ga mutum ya samu abin da yake nema. So kuma duk lokacin da mutum ya zo ofis ɗinmu, ma'aikatanmu a shirye suke da su saurare shi, su saurari ƙorafinsa, kuma ko da yaushe zai dinga ganin alert ɗin shi akai-akai, har da abubuwan da yake ƙaruwa a kai bayan an juya wannan kuɗi. So muna da tsare-tsare masu kyau wanda duk wanda suke tare da mu daidai gwargwado suna kira kuma suna yin godiya akan irin abubuwan da suke amfana da mu.
To, wasu matakai ne ake bi don kaiwa gare ku?
Eh, muna da offices a kowace jiha da ke faɗin ƙasar nan. Kamar nan jihar Kaduna muna da ofisoshi har guda uku. Muna da nan regional office da ke nan Waff Road, Kaduna, kuma muna da office a Zaria, muna da office a Kafanchan. So duk inda mutum ya je, in Allah ya yarda zai same mu a wurin. Kuma muna da, idan ya je online still zai iya, in ya googling zai ga ofisoshinmu da kuma ma'aikatanmu da phone number da kowa ke amfani da shi. Duk lokacin da ka kira mu, almost 24 hours we are ready to answer you. Mutum kawai yana typing Tangerine App Pension a Google, Allah ya yarda zai shiga wannan page. Kuma muna Instagram, muna Facebook. Duk mutum da ya yi typing wannan suna Tangerine App Pension, Allah ya yarda shafin zai buɗe, kuma duk information da yake nema zai samu.
Me ake da buƙata ga kamar ma'aikaci da yake so ya shiga? Yana a wani shekaru ne ya kamata a ce ma'aikaci ya shiga wannan tsari na fansho, musamman na kamfanin?
To, shi wannan tsari, da zarar mutum ya fara aiki ake sa ran ya samar da tsaro a cikin al'amuransa, because wannan abin da ake nufi security ne after retirement. So duk mutumin da ya fara aiki ana buƙatar ya je ya buɗe wannan account domin ya fara kallon lokacin da wannan albashin zai tsaya, domin shi ana cin gajiyar shi ne lokacin da albashi ya tsaya. So babu wani lokaci da za a ce mutum sai ya kai, kawai da zarar ya fara aiki, ya karɓi shaidar fara aikinsa, to zai ziyarci ofishinmu ya mu buɗe masa wannan account ɗin tare da haɗin gwiwan ma'aikatarsa ko kuma wanda ya ɗauke shi aiki, domin haɗaka za su dinga yi wurin tara wannan kuɗi. So bai da wani takaitaccen lokaci, kawai dai da zarar mutum ya fara aiki, in Allah ya yarda zai yi. To, saƙona shine mutane su zo su karɓi wannan tafiyar ta Tangerine Up Pension, sakamakon muna da inganci mai kyau, muna da abubuwa da dama wanda idan ka kwatanta mu da sauran pension, gaskiya da wahala ka samu, musamman kan abin da ya shafi retiree, ba abin da yake nema ya ga cewa an biya shi akan lokaci. To gaskiya ba ma wasa da wannan ɓangare. Sannan da abin da ya shafi ɓangaren, muna da ƙwararru ɓangaren abin da ya shafi business wanda suna juya kuɗi su tabbatar da cewa an samu ingantaccen riba a cikin account ɗin mutum, wanda da shi ne zaka ga kuɗin shi ya ɗara na sauran abokan aikinsa, wanda a haka shine kuma zai tasiri akan abin da ya shafi retirement benefit ɗin shi at the end of the day in ya bar aiki. Ni ma ina godiya sosai, Allah ya saka.